Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya, ina mana barka da warhaka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. To insha Allahu rabbi, a yau na zo mana da wani babban sirri na asrar wanda ya ƙunshi manyan sirrika na cikin Alƙur'ani da kuma chakras, ta yadda da yardar Allah idan kai wannan sirri za ka mallaki zukatan al'umma, sannan ƙofofin arziki za su ringa buɗe maka suna zubar ma kamar wani kogi. Da yardar Allah kuma za ka samu dafa'i mai girma, sannan kuma ka samu mabuɗin alkhairi a hannunka insha Allahu rabbi. Kuma wannan sirri ne wanda aka yi amfani domin fito muku da shi domin amfanin al'umma baki ɗaya, wanda ya shafi manya-manyan kunnashi na tsofaffin malamai, musamman babban shehinmu Sheikh Ibrahim Inyass. To a cikin kunnashinsa akwai sirri na kaf ha ya ain sad. To insha Allahu rabbi, yau na fito mana da wannan sirri da kuma ma wasu sirrikan ta yadda za mu mori wannan sirri mai alkhairi da albarka, da yadda za mu yi amfani da miski da lubanin zakar akan wannan aiki wanda ya kasance ana ɗora shi a zobe ko kuma a wani babban daga ko wani takobi ko wani hatimi mai alkhairi da albarka, tare kuma da sunan Allah na ya kafi insha Allah. Sannan kuma wannan sirri, ku sani, yana amfani ta fuskoki da yawa bayan wannan da na gaya muku. Wannan sirri yana da ƙarfi kuma yana taɓo har abin da ya shafi aura ta mutum, ma'ana inuwar ruhi ta kowane ɗan adam. Sannan kuma za ta zagaye mutum domin kariya kamar yadda na gaya muku ta dafa'i da dai makamantansu. To in Allah ya yarda, ba tare da ɓata lokaci ba, mu ƙara shiga cikin bayanin gadan-gadan. Kamar yadda aka sani, idan chakra ko kuma aura ta mutum ta kasance ruhaniyarsa tana da datti, to maƙiya za su ringa samun nasara a kan wannan mutum ko kuma su ringa ganin ma gazawarsa. Amma idan aka yi amfani da abubuwa na sirri, mutum kuma ya yi da niyyar wanke wannan ruhaniya tashi, to inuwar za ta fito ta yi haske, wanda idan manyan sarakuna na attajirai na ruhaniya suka gani, to tilas za su taimaka wa mutum kuma za su sa wa mutum kwarjini, kwarjini da za a ji tsoron shi, ba za a ringa kawo mai raini ba, ba kwarjini kuma da zai firgitar da mutane ko ya cire wa mutum soyayya a zukatan al'umma ba. Idan mutum yana so ya mallaki wata nahiya ko gari, musamman ga masu siyasa ko kuma masu wani abu na tattara kan al'umma ko hankalin al'umma, to zai yi amfani da wannan sirrin. Ko da a ce malami ne ma yake da yara ‘yan makaranta, yana son ya ga yaransa ana samun zaman lafiya a makarantarsa ko kuma a zuri'arsa, duka zai iya. Kuma ta yadda dukansu za su ci moriyar juna, shi zai ci moriyar mutanen, mutanen ma kuma za su ci moriyarsa, ta yadda kowa zai yaba wa wannan zama. Akwai hatimi da ake rubutawa, ana rubuta shi ranar Alhamis a daidai awar mushtari. Idan aka rubuta shi kuma ana shafa masa turare, irin turaren ambar da dai wasu manyan turare. Sannan kuma idan ka yi, za a ɗauko wannan hatimi da aka rubuta. Shi hatimin ana rubuta shi a fatar barewa ko kuma in ba sarari a rubuta shi a farar takarda. Wasu kuma suna rubuta shi a kan azurfa. Idan aka rubuta, to za ka zo gaban madubi da wannan hatimi, sai ka ringa karanta ya Allahu, ya Fattahu, ya Kafi. Za ka yi shi har ƙafa 1111. Da yardar Allah, tun a lokacin da kake karantawa, kai da kanka za ka ga yadda fuskarka za ta ringa canzawa zuwa wani kalar kwarjini na daban, wanda kai da kanka ka san cewa eh, wani kwarjini yana sauka. Sannan idan za a yi wa mutum ma, akwai yadda ake yi, ka yi wa mutum nan ma kuma ka tabbatar kwarjinin ya sauka a kai, ta yadda kai da kanka da kai za ka gwada shi ma a madubi ka gani. Wanda ka yi wa shi ma zai iya gwadawa a madubi ya kalli kansa da kansa kafin ma ya duba cikin jama'a ko ya shiga cikin jama'a. Idan aka yi wannan, ba wai an gama ba ne, ana sake dawowa a zauna.
Sai a karanta sunan Allah na Ya Azim ƙafa 4444. Sannan kuma a karanta inna haza la rizquna ma lahu min nafad shi ma ƙafa 4444. Amma su ma kuma da ranakunsu, ba duka ba ne ake yi a ranar Alhamis awon Mushtari. Wannan dai na farkon shi ne ake yi ranar Alhamis a awon Mushtari. Bari mu yi bayani akan sauran ranakun. Za a yi wannan sunan Allah na Ya Azimu da inna haza la rizquna, za a yi shi ne su kuma sai a ranar Talata idan ta zo. To ya za ka yi bayan ka yi wancan ran Alhamis? To shi idan ka yi, za ka nannaɗe shi ne, sannan kuma ka ajiye shi a gefen sallayarka ko kuma wani guri mai tsafta, tare da kuma kullum kana turara mai turaren lubbani zakar wanda ka jiƙa da farin miski da kuma turaren danil. Idan ka yi wannan ka ajiye, ranar ta dawo, to nan kuma za ka yi amfani ne da turaren lubbani zakar da musɗaka da jawi, shi ma za ka ringa turara shi kana yin wannan. Da yardar Allah kana kammalawa, hatimin yadda za ka rubuta shi, za ka yi shi murabba'i ne mai gida tara. Idan ka yi shi murabba'i mai gida tara, za ka rubuta Ya Kafi a kowane gida, sannan kuma a ƙasa sai ka rubuta 111 kamar yadda kuke gani a nan. Sannan kuma a kewayen hatimin za ku zagaye shi da ayatul kursiyyu. To nan ma in kuka zagaye shi za ku ƙara sa turare, sannan sai ku ƙara rubuta kuma inna haza la rizquna ma lahu min nafad a kowane gefe. Sannan za ku yi amfani da sunayen mala'iku, mala'ika Jibril, Mika'il, Azrafil, Asrafil. Za ku yi amfani da su a gefe da gefe kenan. Sannan sai ku zauna ku shafa wannan turare, kuna kuma turara shi ba tare da kuna kallon tsakiyar ciki ba, to kawai ku ringa kallon hayaƙin. Za ku ga da yardar Allah, Allah yana fitar da wani irin hayaƙi wanda za ku ga yana wata irin siffa wanda ku da gani ma za ku san wani abu ne a cikin wannan hayaƙin. To haka za ku zauna kuma ku ci gaba da karantawa. Idan kun gama kuma akwai addu'a ta azima da ake yi, wacce idan kuka karanta ta, to daga nan kuma sai a zo a maida hankali gurin naɗe wannan laya, sannan kuma ana ɗaure ta da zaren siliki. Shi ma zaren silikin za ka murza shi ya zama, za ka nemi kala uku: fari, ja da baƙi. Sai ka murza su ka maida su kamar guda ɗaya, sai ka naɗe wannan laya. Sannan kuma sai a je a mata wannan gida, ko na fatar barewa ko kuma na farar takarda ko kuma na azurfa, wanda kake ganin dai za ka iya a ciki. Wannan hatimin ba kowa yake iya yin shi ba, saboda darajarsa da kuma tsadarsa da kuma yadda, ko in ce abubuwan da za a kashe mai. Yanzu kun ji su kamar da sauƙi. Duk abin da aka faɗa a nan wasu suna da sauƙi a ciki, wasu kuma ba su da sauƙi. To idan aka naɗe shi aka haɗa komai ya kammala, ba abin da za ka wa layar, to nan ma za ka zo a shigar mata halwa tsawon kwana. Za ka turara ta dukka wannan zamanin, za ka yi shi da wanka safe da yamma. Sannan kuma ba za ka ci abin da ya fito daga mai rai ba, sannan ba za ka ci dafaffen abinci ba, sai dai ko ‘ya'yan itace su dabino da makamantansu. Sannan ba za ka yi magana da kowa ba, kuma ba wanda zai yi magana da kai, ko da kuwa a cikin gidanka ne. Za ka ringa wanka, wanka irin wankan rauhani dai da aka sani na tsarki, ma'ana wanka da ruwa na za'afaran, turaren za'afaran afuwan, da kuma ma'ul wardi da gishiri da lemun tsami. Za ka ringa wanka da shi, in son samu ne a cikin ruwan kuma ka ringa zuba addu'ar ko ka ringa yin addu'ar salful ammar a kai. Za ka iya yin salful ammar na iza zulzilati, za kuma ka iya yi na ɗaya salful ammar ɗin. Za ka yi wankan da safe, ka yo alwala, ka ƙara dawowa. Kuma komai da ake so na ɗakin nan ya kasance fari ne, ko ba fari ba ne ka lulluɓe shi da fari. Sallayarka fara, kayan jikinka fari, turarenka a gefe, danil fari ne, miski fari ne, ga kuma haɗin lubbanin zakar Duka farare za ka sa, shi ma jawul ɗin fari za ka sa. Shi ne za ka haɗa, kana yin wannan wuridi kana yi. Kana gamawa, a cikin ma ɗakin da kake aikin, kai da kanka za ka ga wani ni'ima, wani annuri ya shige ka. Riba biyu ne ga mai yin wannan. Ibada za ta ƙarun ma, sauƙinta zai ƙarun ma, ƙofofin alkhairi zai ƙarun ma, wanda kake wa aikin ma haka. Sannan kuma wannan dafa'i ba a karya shi da sauƙi, kuma wannan sirri ba a janye ma mutane da sauƙi. Duk abin da Allah ya baka, ƙari za ka ringa gani a kullum da yardar Allah da amincewarsa. Amman ga mai so zai iya yi, ko kuma zai iya sawa a yi masa. To, kar dai in cika ku da bayani, wanda bai gane ba zai iya yin tambaya ko da a comment section ne, insha Allahu Rabbi za a ba shi amsa. In kuma yana son a masa aikin ko ta wajen mu ne, to zai iya yin magana sai a yi masa. Kar ku manta da subscribe. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.